أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Yau za mu yi bayani za mu ɗan ba da wasu fa'idoji na Suratul Quraysh, wato Li'ilafi kenan. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف ليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. To, wannan sura shi za mu ba da fa'idarta wanda ake amfani da shi. So da farko za mu fara ɓangaren abin da ya shafi tsari. Domin neman tsari daga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana amfani da wannan sura musamman a lokacin da ka zo kwanciya. Kafin ka kwanta, bayan ka gama ibadarka, sai ka dubi gabar, sai ka karanta shi wannan sura na Li'ilafi ko Quraysh a ƙafa tara. Sai ka kalla kudu, ka karanta ƙafa tara, kalla arewa, karanta ƙafa tara, yamma ƙafa tara, sannan ka ɗaga kai sama, karanta ƙafa tara, sannan ka kalli ƙasa, shi ma ka karanta ƙafa tara. Amma duk ƙafa ɗaya za ka tofa. Ma'ana idan ka ce li'ilafi Quraysh ilafihim har dai zuwa ƙarshe, sai ka tofa duk kusurwar da kake, duk ƙafa ɗaya sai ka tofa. Haka za ka yi ƙafa tara, ka juya zuwa ɗayan kusurwar shi ma ka yi ƙafa tara, duk ƙafa ɗaya kana tofawa. Haka in ka kalla sama shi ma duk ƙafa ɗaya za ka tofa. In ka kalli ƙasa nan ma duk ƙafa ɗaya za ka tofa. So wannan haka ake yi. To da taimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah zai tsare ka daga sharrin mutum, sharrin aljan. Sannan musamman ga waɗanda ma suke abin da ya shafi mugayen mafarkai da sauransu. To idan suna wannan za ka ga cewa Allah yana yayewa. Za su yi baccinsu lafiya ba tare da sun yi wa'innan mugayen mafarkan ba. So ana samun dafa'i, tsari kenan na Allah Subhanahu wa Ta'ala idan an karanta wannan sura na Quraysh ko kuma in ce Li'ilafi, insha Allahu Rabbi. Har ila yau dai, akan abin da ya shafi dafa'i, ibɗali akan kowane irin miyagu. Kama daga cewa misali wanda yake neman dafa'i, ma'ana tsari tsantsa tare da shi, da kuma wanda misali akwai jifa tattare da shi ko kambun baka ko menene dai ire-iren wa'innan. So ga wannan siga ana amfani da shi, yana da ban mamaki ƙwarai da gaske, yana da ban mamaki. So ga wanda ya samu dama zai iya yi shi. Wannan sigar kuwa shine, za ka samu a rubuta maka Li'ilafi ƙafa 313. Idan an rubuta maka Li'ilafi ƙafa 313, sai a samo wake. Wake dai da muka sani wanda ake ci, amma irin wanda za ka ji ake kiransa kamar iron beans, mai baƙin hancin nan, manya-manyan nan. To su shi za ka samo, za a rubuta akan kowane ƙafa ɗaya, za a rubuta Allahu. Za a samu wannan waken adadi 1111. Haka za a samu adadin waken nan. Kowane wake ɗaya za a rubuta Allahu a kai. Idan aka rubuta wannan, to sai a samu tukunyar ƙasa. A cikin tukunyar ƙasan za a wanke wannan rubutun, a dafa wannan waken. Sannan abubuwan da ake ƙarawa shine za a samu ciyawar ƙaiƙayi ko ma kamar sheƙiya da kuma kainuwa. To sai a zuba a ciki, sai a dafa. Idan an dafa, an gama, to sai mutum ya samu ya ci. Sannan idan ka gama ci, nan ma za ka karanta shi wannan li'ilafin ƙafa 1000.
Ana son ka yi wannan yadda ka yi na kwana ɗaya, haka za ka yi kwana 2, kwana 3, kwana 4. To duk wani abu da yake tattare da kai, wani na jifa ko kambun baka ko menene, alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallam yana lalacewa. So ana yin wannan domin samun waraka, ko kuma wanda yake son ma dafa'i a kan kansa. So a samu a yi wannan, insha Allahu rabbi za a yi farin ciki. Afwan, shi wuridin za ka yi shi ne ƙafa shi ma 1111, ba kamar yadda na ce 1000 ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya dacar da mu, Allah kuma ya shige mana gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.